Assalamu alaikum, sisters. An yi sallah lafiya? You know, this thing is so disturbing. I was saying to myself this morning that come Eid, inshallah, I'm going to delete my WhatsApp till after Sallah because somebody is trying to manage his small dan imanin ka dan kuntu kuntu ka kai gulma, kana buɗe status, you see so many things. Wallahi wani lokaci ba za ka san sanda bakin ka zai buɗe. Wannan abu ya zama mana fitina. And when I see these women dancing in front of their husbands, wallahi sai ka ji kamar kanka zai buga. Wannan wani irin tsabar rashin hankali ne kai. Wallahi wanda ya saki mata shi aka wannan, Allah ya mishi albarka. I think da ma ya sani ya zane ta tukunna kafin ya sake ta. Wani irin fitsaranci ne hakan nan yanzu? Ta girman Allah. Kuma we all do it, we all do it on different levels. In aka ce maka yau if it's Eid day, yanda kika san ana tallan 'yan mata. In matan auren ne gayan su ha ana day 1, day 2, day 3, wai ba za mu ji tsoron Allah ba? Matan aure ko wai ta sa gyale ko ta sa hijabi, yau dan gidan ku kwalliyar da ke fuskan ki, wace ki nuna ma wani, wace ki nuna ma mutane? And people will say, "A'a, ai it's my just for my contacts, kaza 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 kaza." You have brothers on there. You don't you have brothers? If your brothers are Muharram, are their friends Muharram? Do you know how easy it is for somebody to take a screenshot of your picture? Your picture could end up in China in 5 minutes. With all your kwalliya and all your buɗaɗɗen jiki. In an ije mata aure ne, in ke ce kina da aure, off the market, sai ka ga iyayen mu mata kamar suna talla 'ya'yansu. Kamar suna talla 'ya'yansu, wallahi abin kamar ya sa ka kuka. Wani irin fitina ne haka nan? Don girman Allah ba za mu ji tsoron Allah ba? In mu iyaye mata ne, ƴaƴanmu kullum suka kwalliya sai mun ɗauka musu a status. Uban wa muke nuna mawa? Shin wai kuna wai idan manzon Allah baki zai kama shi, to dan Allah mu tabi'i to the power of 50. Ai mu in even a yaga mu ma, ai haba, sai dai mu gaisa mu sha hannu. Ba za mu kiyaye ba. Who are we trying to impress? Nan nan aka bar azumi da kwana ɗaya, mu wata ɗaya muna shan yunwa, muna ihdinas siratal mustaqim, rabbana atina fid dunya hasanata. Ana gama azumi gobe mu hau iya tsiya. Ana gama azumi, ana idar da sallah, zaki ana fara idi, zaka ga hotuna hotuna, mu da kanmu, mu da mazajen mu, mu da ƴaƴayen mu. Bai ishe mu ba ma naka zunubin da kake ɗauka, har sai ka ɗauki zunubin wani ka ɗauka akan ka, wai har burgewa ne. Wai yanzu ka ɗauki hoton, ka ɗauki status ɗin ka, picture ɗin status ɗin ƙawarka ka sa, that means ka burge ta kenan. Wallahi ka cuce ta baka sani ba. Ita nata zunubin ka ƙara yayaɗawa akan naka. Ba za mu ji tsoron Allah ba? Don girman Allah, mene amfanin haka? Kuma duk abin nan ana yi ba don Allah ba, riyar yar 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 ana yi don a ce, don a ce, don a ce, don a ce. Baka yi ba don Allah, baka bari ba, baka bari ba don Allah. Sannan wai wace rayuwar mu zai albarka? Yara tun suna ƙanana, tun suna, and the funny thing is sai kaga an ce a'udhu bi kalimati llahi tammati min kulli shaytanin wa hammati min kulli ainin lamma, sai a baza hoton yaro. I mean, who are you kidding? It's like sending a child into a room full of mosquitoes with a can of Shelltox. Forgive my pun, addu'a is more powerful than that, but why would you need to send a child into a room full of mosquitoes? Why? When you have other places, why? Do you need to show the world? Are we that shallow? Do we need validation of people we don't know and who don't even care about us, who don't know us, to feel good about ourselves? Sai shin wai sai mun saba ma Allah za mu ji daɗi? Kuma wallahi ba matan auren ba 'yan mata, sai kaga ko mace na sa hijabi ranar sallar nan, sai ko mun daure wanda sai ta buɗe jiki ta ɗan nuna. Wai ita ana celebrating sallah, ana gode ma Allah, taqabbalallahu minna wa minkum, haka muke gode ma Allah kenan. Haka muke ce ma Allah ya karɓa mana. Wani duk azumin da kai kwana 30, in ba a sa'a ba rana ɗaya ne sai ka zubar da ladan ka gaba ɗaya, ina amfani? Sannan in kai yanzu ka ce kai ba za ka bi, kana buɗe state, wallahi maganan nan yanzu yin gulma ma, ka hana kanka yin gulma ma is becoming nigh impossible. Allah ka raba mu ma da sharrin WhatsApp nan ma, da za mu daure mu goyi ida da zai fi mana alheri, ba za mu gane ba don Allah. Sannan wai har ya kai ga ma abin da za ka yi da mijinka za ka je ka yi ruwan mijinka ki posting a duniya. It's not bad enough that you're posting yourself with your guy without your hijab and whatnot. You have to post yourself and the aura of your marriage. You have to put it out there. Allah ya sa wanda suke wannan, Allah ya sa mata huɗu su aure musu mazajen nasu before the end of the year, mu ga me zai faru. Kuma Allah ya bashi wanda ya fi su. Wani irin fitina ne haka nan? Mata kuma wallahi duk fitinan duniya na duwawan mace. Da mace za ta kama kanta mu riƙe Allah, wallahi tallahi da al'umma duniya gaba ɗaya da mun gyaru. Amma ba za mu yi ba.
Kullum kullum komai abincin safe yanzu wata sai ta yi posting on social media. Why? To what end? So that people will say, "Okay, yes, you're eating." Why? Don Allah mu dinga jin tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Ba burgewa ba ne ba, wallahi ba burgewa ba ne ba, kuma wallahi wallahi Allah na yana kallo. Duk abin da za ka yi ka tuna idan shin yau kana kabari aka tada da aka ce maka kalli wannan, would you be proud of it? Wallahi duk wanda suke posting abin nan, I can assure you they will never be proud of it. Then why do you do it? In baƙi suka zo gidan ku a ɗauki hoto a yi posting saboda a ce baƙi sun zo gidan, saboda mene? Su baƙi su ji daɗi? Don Allah suka yi koko da mutane su faɗa su ce sun zo gidan wannan? Kuma sai kaga ana using wannan ana attacking mutane. Ai na yi ne saboda yan bakin ciki su gani. Why? Who has that time? Sai kaga wani ya yi posting wani abu so that somebody out there might see it and think, "Oh, da ni ake yi." Really? Ka Allah Ubangiji ka samu gani, Allah ka samu dace. Ya Allah Ubangiji ka ba mu ikon fin ƙarfin zuciyarmu. Wallahi wrong is wrong even if everybody is doing it. Even the whole world endorses it, and right is right even if ba ma wanda ke yi, ba ma a ce mutum ɗaya ba. Wallahi gaskiya guda ɗaya ce. Allah ka ba mu ikon bin gaskiya.